محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من شاد شهوده.
Malam, a madadin masu sauraro muna fara wannan shirin da maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
Yau ma dai cikin hukuncin Allah za mu ɗora ne da bayanan da malam yake yi mana na hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, inda kuma in ba a manta ba a shirinmu da ya gabata muka kwana akan gabar da malam yake koya mana yadda ma ake neman auren tun daga tushe, ma'ana yadda ake zuwa zance domin ƙulla auren. A kar mukan labarin mu ɗora.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. A shirinmu da ya gabata muna bayani akan hanyoyin da mutum zai ga mace ko mace ta ga namiji ko wani ya gani ya haɗa su. Wanda muka ce waɗannan hanyoyi sun kasu kashi huɗu. Ko dai kai ka ga wata mace kana santa, to hanyar da za ka bayyana mata kana iya tura ɗan saƙo ya samu iyayenta ko ya same ta ya mata bayani. Hanya ta biyu, ita ta ga wani tana so, ta tura ɗan saƙo ko ta je da kanta ta yi masa bayani tana son ta, wannan ba laifi ba ne. Ko kuma na uku, wani ya gano wata ya gano wani ya ga in sun haɗu za a samu kyakkyawan aure, ya yi tallan ko ya sanarwa wancan ya sanarwa wannan cewa ai ko da za ka auri wance da ko ya dace, don na ga ta yi irin siffofin da kake buƙata. Wannan shi ake kira dalilin aure. Ko kuma shi uba da kansa ya duba ya ga wani mutumin kirki ya yi masa bayanin ga ‘yata in za ka aura. Waɗannan biyun na ƙarshe wasu na ga kamar an ƙasƙanta mace. Idan ta je ta ce wa wani tana son sa kamar ta ƙasƙanta kanta. Haka kuma suna ga idan uba ya tafi nema wa ‘yarsa miji kamar ya ƙasƙanta ta. Wannan ko ba haka ba ne, kamar da za mu gani a cikin dalilai yanzu da hujjoji cewa da waɗannan abubuwan suna faruwa a addinin Musulunci. Farko dai na farko shine mutum yana son aure ya je ya samu baban yarinya ko waliyinta ya masa bayani, ina so zan auri ‘yarka, in ka bani dama in je mu tattauna in mun fahimci juna. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka, kamar yadda hadisin Urwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi auren Nana Aisha a wajen mahaifinta Sayyidina Abubakar. Sai Abubakar ya ce masa, ai ni dan uwanka ne, ni dan uwanka ne. Saboda haka sai yake cewa ai kai dan uwana ne a addinin Allah da littafinsa, amma ‘yarka halacce a gare ni, wannan ‘yan uwantaka ce ta Musulunci, ba ta hana in auri ‘yarka ko ka auri ‘yata. Wannan baya daga cikin abin da zai hana, kamar da ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 581. Kaga wannan kenan mutum zai nemi aure ya je wajen baban yarinya ya yi bayani da kansa. Sannan mutum yana iya turawa mace ɗan saƙo cewa yana son zai auri mace, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Abu Salama Allah ya masa rasuwa, matarsa Ummu Salama ta gama takaba, tana yin sana'ar jima, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura mata Hatib bin Abi Balta'ata, ya ce ya je ya gaya mata cewa yana santa. Saboda haka Hatib ya zo ya sami Ummu Salama ya gaya mata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son zai aure ki. Take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsalolinta, wanda wannan wajibi ne mace in tana da matsala ta yi wa miji bayani. Haka shi ma in yana da matsala ya yi wa matar bayani. Kada sai bayan aure a tarar da matsalar kuma a zo ana jin haushin juna ko kuma auren ya ƙi yin ƙarko. Da haka ta gaya masa cewa tana da ‘ya'ya, tana da kishi, kuma tana da shekaru, wanda duk waɗannan zai iya zama matsala. Mace in ta yi shekaru ta ɓoye shekarun, wanda har ma littafi aka wallafa cewa me yasa mata suke ɓoye shekarunsu, ba sa son su faɗi haƙiƙanin shekarunsu. Wasu sai su ga cewa kamar in yi shekarun sun yi yawa Ba za a so su ba, sai su ɓoye.
Ɓoyewar shi ma kuma wani nau'i ne na ha'inci.
Nau'i ne mana na ha'inci, domin ai shekarunta shi zai baka irin abin da za ta iya da wanda ba za ta iya ba, da kuma irin yanayin da za ka iya samunta da yanayin da canje-canjen da za ta samu a rayuwarta. Saboda duk sanda ɗan adam yake ƙara shekaru, to yana ƙara buƙatar hutu ne, kuma yana daɗa buƙatar a rage masa wasu ayyuka da wasu matsaloli da za a yi la'akari da su. Saboda haka baya halatta mace ta ɓoye shekarunta ko ta ɓoye ‘ya'yanta. Akwai wacce za ta yi aure ta cewa mijinta ɗanta ɗaya, alhalin ‘ya'yanta sun kai bakwai. To kaga bayan auren sai ya ga samari suna shigowa gidansa, ya ce waɗannan samarin fa? Saboda haka ƙarshe dai ya bayyana cewa ‘ya'yanta ne. To kaga ba daidai ba ne ta ɓoye.
Gaskiya ne.
Kamata ta gaya masa, ni ɗin nan da ka gani, ka gani ƙyanƙyan, amma dai Allah ya azurta ni ina da ‘ya'ya guda bakwai. Haka in za a so ta a aure ta, a aure ta a haka.
Haka ne.
To yanzu da ta ɓoye ɗin take ganin cewa dole dai wani lokaci a labarin da aka ɓoye ɗin ya fito. To kuma ya fito ɗin kuma ya kawo auren cikas, wanda da ta faɗa wataƙila duk da tana da ‘ya'yan yana son ta sai ya aure ta a haka. Ya riga ya san ‘ya'yanta, ba zai damu ba dan ya gansu. Amma ɓoye ‘ya'yan yana da matsala. Saboda haka mata su daina ɓoye shekarunsu, su daina ɓoye ‘ya'yansu, kuma su daina ɓoye wani hali da suka san suna da shi. Ni mai fushi ce, ko ni mai faɗa ce, ko ni mai tsananin kishi ce, sai dai ka taya ni da addu'a. Saboda haka kaga Ummu Salama bata ɓoye wa Annabi komai ba, saboda aure ne za a yi shi na gaskiya. Ina da ‘ya'ya, kaga Annabi ya ce zan kula da ‘ya'yan. Ina da shekaru, ya ce ni ma ina da shekarun. Ina da kishi, ya ce to zan roƙa miki Allah ya sassauta miki kishi ɗin. Tunda kishin shi ba abin gudu ba ne gabaki ɗayansa. In yayi yawa ne ya tsanani ba a son sa, saboda sai ya zama ya haifar da matsala. Sannan uban yarinya da kansa zai iya bijirar da ita ga mutanen kirki. Ya ce ina da ‘ya, in kana so za ka aura. Kamar yadda za mu ga a cikin Suratul Ƙasas aya ta 27, akwai wanda ya sauƙi baƙuntar Annabi Musa a ƙasar Madiyana. Duk da wasu malaman tafsiri suna cewa Annabi Shu'aibu ne, amma ba Annabi Shu'aibu ba ne, don bai zo zamanin Annabi Musa ba. Wani dai mutumin kirki ne a Madiyana. Ya ce inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ya ce ina nufin aura maka ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nawa mata guda biyu, bisa cewa sadakinta za ka yi min kiwo na shekara 8. Idan ka cika shekara 10, kai ka ga dama daga ɓangaren ka ne, ba na nufin in matsa maka ko in takura maka. Kaga kenan wato uba yana iya bijirar da ‘yarsa ga wanda ya ga mutumin kirki ne domin ya sama mata miji. Wannan a cikin Alƙur'ani kenan. Ya zo a hadisi sahihi wanda Sayyidina Umar shi ma ya bijirar da ‘yarsa lokacin da Allah ya mijinta rasuwa. ‘Yarsa tana auren Khunaisu bin Huzafa as-Sahmi, shine mijin Hafsa na farko. To sai Allah ya masa rasuwa bayan an ji masa rauni a yaƙin Uhud. To shine bayan ta gama takaba, sai Sayyidina Umar ya nemi Sayyidina Usman, dan ya san mutumin kirki ne, ya ce masa akwai ‘yata Hafsa ta gama takaba tana zawarci, ko za ka aure ta? Da haka Sayyidina Usman ya ce to ba ni lokaci in yi tunani. Bayan lokaci ya yi, wanda ya ɗauka ya gamu da shi ya ce gaskiya ya bayyana a gare ni ba ni da buƙatar yin aure yanzu. To shine sai ya tafi wajen Sayyidina Abubakar ya ce masa akwai ‘yata Hafsa tana yin wato zawarci, idan kana son ta na baka. Sai Sayyidina Abubakar ya shiru, bai ce eh yana so ba, bai ce a'a baya so ba. Wanda dama haka ya kamata babban mutum ya zama, sai ya yi tunani akan abu kafin ya yanke hukunci. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Hafsa, to shine kuma sai suka haɗu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Abubakar yake so ya ba wa Sayyidina Umar uzuri da hanzari na dalilin da ya sa lokacin da ya kawo masa maganar ‘yarsa bai ji wata cikakkiyar amsa ta e ko a'a ba. Yace abin da ya sa ka ji na yi shiru ban amsa maka da e ko a'a ba, saboda mun yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana mun cewa yana son zai auri ‘yarka. To ba a riga an yanke ba Kaga ni bai kamata in ce maka ba na so ba dan ban san ko za su daidaita ba. Ko bai kamata in gaya maka sirrin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa yana son ‘yarka tun abin bai tabbata ba. To kaga wannan kenan hujja ce ta cewa mutum yana iya bijirar da ‘yarsa ga mutumin kirki idan har ya ga cewa ta dace. Hakanan kuma ita matar tana iya ita ma nemo maka wata, ita kanta matarka tana iya cewa auri wance.
Ta ba mutum shawara.
Ta ba mutum shawara. Ta ce na dai ga so kake kai aure, amma da za ka yadda wance ina ga halinmu zai fi zuwa ɗaya da ita. Don haka ina baka shawara ka aure ta. Kamar da Ummu Habiba ta ce, ya Rasulallah, ka auri ‘yar uwata mana, ‘yar Abi Sufyan. Wato ita saboda ma sha'awar gani take ma a auri ‘yar uwarta. Tunda da ana yi a zamanin jahiliya. Mutum sai ya haɗa ya da ƙanwa. Shi yasa Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Kamar yadda muka gabatar a cikin bayanin nan namu cewa akwai mata 24 da ba a auren su. Kuma daga cikin su mun faɗi wanda su haɗa su ne ba a yi. To akwai ya da ƙanwa wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ba a haɗa su a lokaci guda ka ce duk matanka ne, sai dai in kun rabu da ɗaya ta gama idda ko kuma ɗaya ta rasu, to kana iya auren yarta ko ƙanwarta, uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya kawai. To ta ce kuma ni ba wai zan yi maka kul'i ba ne, wanda nake ganin ta fi cancanta ta yi tarayya da ni a cikin alheri ita ce ‘yar uwata. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba ta halatta a gare ni. To wannan muhalli shahid shine bujurowar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita wannan mata ta bujurowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya auri ‘yar uwarta.
Wanda da ana yi da sai ya
Yawa, da ana yi sai gina akan haka. Hakanan kuma ya tabbata hadisin Ali bin Abi Talib cewa an bujirowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya auri ‘yar Hamza mana. Hamza ammin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya halatta Annabi ya auri ‘yarsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba za ta halatta a gare ni ba saboda mun sha nono da Hamza. Kenan wato rashin halaccin ta ba don tana ‘yar Hamza ba ce. A'a, don Hamza ya sha nonon matar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha nononta. Sun yi tarayya wajen shan nonon Suwaibatul Aslamiya, wanda wasu ma suna karawa da cewa da Halimatu Sa'adiya. Wannan yasa ya ce bata halatta a gare ni ba. Kaga kenan dangin ka ma suna iya bujiro maka da auren wata, kamar da Ali bin Abi Talib da ƴan uwansa suka bujiro wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ko zai auri ‘yar Hamza domin a ƙara ƙarfafa zumunta. Har suka ce dan me yasa muka ga kana tsallake mu na gida kana tafiya aure nesa, alhalin ga mu? Yace to ai ‘yar Hamza bata halatta a gare ni ba saboda mun sha nono tare da mahaifinta. To haka nan ita kanta mace tana iya zuwa ta samu mutum ta ce wani ina son ka. Wanda mun ce mata da yawa suna ga kamar in an yi haka ta kaskanta kanta. Kuma in an ce mata ba a santa kuma ta ji zafi ko ta ga ta wulaƙanta kanta, to ba haka ba ne. Kamar yadda shi ma miji yana iya zuwa ya ce yana son ki, ki gaya masa gaskiya, wani gaskiya ka yi haƙuri, ba wai ba na son ka ba ne, a musuluncen na son ka tunda kai musulmi ne, amma dai da aure ka yi haƙuri, ba na son ka. To kai ma kakka damu don wata ta ce ba ta son ka, nawa suke son ka? Saboda haka akwai mai son ka kuma. Saboda haka kakka damu ko kakki damu don wani ya nuna baya son ki da aure, to akwai mai son ki a hakan. Wata mata ta zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana bijirar da kanta. Ta ce, ya Rasulallah, kana so za ka aure ni? Sai wata ‘yar gidan Anas ta ce, ka amma dai wannan mata ba ki da kunya, kin muzanta mu. Amma ki zo ki ce wai a so ki.
Ta ba da kanta.
Ta ba da kanta.
A ganinta.
Shi ne Anas ya ce, hiya khairun minki. Ya ce ta fi ki. Domin ita gashi ta bijirar da kanta ne ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ta fi ki alheri, ta fi ki zaɓin miji. Wacce ta ce tana son Manzon Allah, ai ta gama wa kowa alheri, dama kowa yana son sa ai. Me na ƙanƙanta kai ko rashin kunya a cikin wannan magana? Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari mai lamba ta 5120. Imam Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisi wanda ke nuna cewa babu laifi ai haka. Haka hadisin Sahal bin Sa'ad, wata mata ita ma ta bijirar da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunda Annabi ba zai ce baya so ba, sai ya shiru. To da ya shiru shine sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, in ba ka da buƙata to ni ina buƙata. To sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dogon hadisi ne, ya ce ya je ya nemo sadaki. Wanda a ƙarshe dai aka aura masa ita akan sharaɗin zai koya mata Alƙur'ani, shine a matsayin jinga. Jingar Ƙur'anin da zai koya mata shine a matsayin sadakin da zai bata. Saboda kaga ashe kenan Babu laifi mace ita ma in ta ga mutum tana so ta yi masa bayani, ko shi in ya ganta yana so ya bayani. Ko kuma yanzu muna iya cewa ƙarin hanyoyi da aka samu guda biyu na zamani, masu dalilin aure da kuma hanyar neman aure ta kafar yaɗa labarai ko ta intanet.
Kafar sadarwa.
Kafar sadarwa. Tunda yanzu har an buɗe, za ga ƙasashe da dama akwai zawaj.com, wanda wani guri ne aka buɗe a duniya wanda masu neman aure suke shiga suke dabdala. Za ka ga mace ta saka bayanin ita wace ce. To da yake can abu ne na duniya ba ɓoye-ɓoye. So da haka mace za ta ce ni ce wance, sunana wane, fom ne za ta cike. Sunanta za ta sa a farko. Sannan jinsiya, wato ƙasar da take. Za ta yi bayani ni 'yar ƙasa kaza ce. Sannan shekaru da aka haife ta. Za ta yi bayanin an haife ni a shekara ta kaza da kaza, zuwa yanzu ina da shekara kaza. Ba wani ɓoye-ɓoye. Sannan ta faɗi matsayinta na karatu, cewa matsayinta na karatu kaza ne. Ta faɗi launin gashinta da launin kalar idonta da group ɗin jininta. Jini na group kaza ne. Sannan kuma ta faɗi abin da ya shafi harkar lafiya, cewa tana da shuga ko tana da diabetes, shine shuga ɗin ko, ko tana da hawan jini, ko tana da ulcer, ko tana da ciwon hanta, ko tana da kaza. Sai ta je likita ya ba ta result, kuma ta faɗi wannan result ɗin ya fara ne daga rana kaza ta yi wannan wato bincike ɗin ta sa. Sannan ta faɗi in tana yin aiki, kuma ta faɗi matsayin karatunta, digiri ɗaya ko biyu ko uku take da shi. Sannan tana aiki, ta faɗi inda take aiki. Sannan ma tana da albashi, ta faɗi yawan albashin. Sannan ta faɗi tsawonta, ta je a gwada tsawonta, ta faɗi cewa ita tsawonta mita kaza ne. Sannan kuma ta hau sikeli ta faɗi nauyinta, cewa nauyina kaza ne. Sannan ta faɗi ita siririya ce ko ita doguwa ce ko ita gajeriya ce. Sannan ta faɗi launin jikinta, cewa ita baƙa ce ko fara ce ko brown ce ko kaza ce ita. To bayan ta gama bayanin ta kaf, to fom na biyu kuma za ta cike shi, shi kuma ta faɗi irin mijin da take so. To wanda ya gani yana so na da waɗannan siffofin da kamannin da halayyar, sannan ta faɗi ma me ta fi so a rayuwarta. Wata ta ce mai son wasa ce ko mai son kaza ce. Sannan shafi na biyu shi kuma zai bayani akan irin mijin da take so. To ina son miji mai nauyi kaza, mai kala kaza, mai yanayi kaza, kar ya haura shekaru kaza, ya zama yana da matsayi na ilimi kaza, yana sana'a iri kaza, sannan ɗan ƙasa kaza, sannan ya zama cewa albashinsa ya kai kaza, sannan kada ya zama mai shan taba ko mai shan giya, sannan ya zama mai kaza mai kaza. Sai ta yi bayani kaf, to sai a tura a cikin wannan site ɗin, wato a cikin yanar gizo-gizo. To idan mutum ya shiga ya karanta irin ita mata yadda take, sannan ya juya bayan shafin kuma ya karanta ita kuma irin wanda take so. To idan ya ga cewa ta cika sharaɗin da yake so, shi ma ya cika sharaɗin da take so, to akwai inda kuma zai je ya buɗe wani guri wanda zai saka nasa information ɗin. Sannan sai a bashi email ɗinta, sai ya tura mata ta email. In ta gani, ita kuma in ta gamsu, sai ta turo masa lamban waya. Da haka dai za su yi ta tattaunawa har ta kai ga su haɗu, in sun amince sai su yi aure. Wanda ita ce hanya yanzu da ake ta zamani. Sannan akwai hanya biyu ta zamani, shine wannan na gani a Jidda. Akwai wata ƙungiya ta haɗa aure a Jidda. Su suna da guri haka babba mai kyan gaske da ofisoshi daban-daban, wanda idan mutum ya zo za a yi masa interview, na zo ina son zan yi aure, ya faɗi komai nasa duk su rubuta. Bambancin su da wannan, su za ka zo ne gaba da gaba. Shi ko wancan ta intanet ne. Saboda haka wannan gaba da gaba mutum zai zo ya ba da information ɗinsa, ita ma wacce ta zo ta ba da information ɗinta. In an ga sun yi, sai a kira su. Akwai wani ɗaki na gilas, wato ɗaki ne aka yi shi amma kusurwarsa huɗu duk gilas ne, ma'ana duk abin da kake a ciki ana ganin ka. To wannan ɗakin akwai AC, akwai kujeru, akwai kuma tebur da sauransu dai. So nan ne mutum zai zo su yi zance da matar a ciki.
Ana kallon su.
Ana kallon su. Saboda haka a gayyato ta da izinin waliyanta, a gayyato shi, bayan an yi bincike a haɗa su. Su kuma abin da suka tattauna ɗin suka bayar da bayani, to a kansa za a gina matakin da za a ɗauka na gaba. Cewa eh, ya zo ya ganta, kuma ita ma ta gan shi, kuma wannan jam'iyya ita ce a tsakiya, Ta tabbatar da cewa bayanan da ya bayar na gaskiya ne, ita ma bayanin da ta bayar na gaskiya ne. Saboda haka sai su sanar da iyaye, da su can a kotu ake yin aure, alkali ne ke ɗaura aure a kotu saboda a samu shaida. Sai a je a sanar da iyayen, an amince komai ya cika sharuɗa, sai a je a ɗaura aure, a yi satifiket a basu. A kuma shirya musu bita ga mazan da matan don kowa ya san haƙƙoƙin auren da abin da ya kamata ya sani na haƙƙoƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. To kaga wannan ita ma hanya ce ta zamani wacce ta sauƙaƙawa mutane bin kwararo-kwararo suna neman aure, ko 'yan mata su caɓa ado suna bi lungu-lungu, suna yawo a titi, suna zuwa supermarket da gururruka daban-daban. Har wata ma uwa ce take cewa 'yarta ki yi kwalliya ki ɗan zagaya mana ko za a samu wani. Saboda ana zaune a gida ba za a san akwai mace ba. Dole hanyar da za a sani ɗin shine a dinga tura ta tana gaishe da dangi, ko za ta gamu da wani a hanya, ko za ta gamu da wani a can gidan dangin, ko wani zai ganta ya nemi cewa wani na ga wata yarinya ko ya ake ciki. Wasu ma ni an mamaki suke bayan da mutum zai ga mace a hanya bai taɓa ganin ta ba ya mata magana. To kaga wannan hanya za a iya samun na kirki da ba na kirki ba. Amma dai ita ce tsohuwar hanya da ake amfani da ita, 'yan mata ina za a ne, to ita kuma sai ta ɗan tsaya sai a gaisa, to sai a bada adres sai mutum ya taho gidansu. To wannan hanya ita ake ta amfani da ita, wanda kuma lalatattu ma suna amfani da ita, tunda ba kowa bane zai tsaye da 'yarka akan hanya da nufin aure. To sannan kuma akwai wata hanya ɗin wanda ita ma ta shahara, amma ba irin ta zamani ba ce kuma ba irin ta da ba ce. Shine masu dalilin aure. Za ka ga yanzu an samu wani dattijo ko wata dattijuwa ko wani mutum ko wata mace ana kai mata hotuna, ita kuma sai ta zuba a jaka, tana bi ofisoshi da kasuwanni da guraren aiki da guraren manya, tana kaiwa hotunan 'yan mata, tana nuna musu. Ana kiranta mai dalilin aure. Saboda haka wannan ita hanyar tana da gyara. Gyaranta shine matan ne kawai suke bada hotunansu, su mazan ba sa bada hotunansu. To ya kamata yadda ake tattara hotunan mata jaka, shi ma na mazan a yi shi ma jaka guda. Wanda yake neman aure shi ma ya je ya kyallara hoto, shi ma ya bayani a bayan hoton, ya rubuta sunansa da unguwarsu da garinsu da sana'arsa da komai nasa. Ita ma macen in ta gani tana so. Sannan kuma matsala ta biyu ta masu dalilin aure shine in suka haɗa wasu babu ruwansu kuma da menene zai biyo baya.
Ya ake ciki.
Ya ake ciki. Sannan wasu kuma babu wata ƙa'ida zaunanniya na cewa lalle wanda duk za su kaiwa mutumin kirki ne. To waɗannan abubuwan wasu duk suna iya ƙoƙarin su, don mun ga wasu masu dalilin auren sukan tsaya su tabbatar cewa idan mutum ba aurenta zai ba ya rabu da ita. Ko ba hoton kawai za su baka ba, suka nuna maka amince, su za su shige gaba su kai ka har gidan, kuma su gaya wa iyaye. Kuma iyayen ne ma da kansu suke wataran ɗaukan hoton su basu. Akwai nutsatsu a cikinsu waɗanda suna ƙoƙari wajen haɗa auren nan, akwai kuma wanda suke buƙatan a shirya musu samina don a ƙara wayar da su akan cewa aure fa kuke haɗawa. Da haka dole ne ku dinga taka tsantsan akan irin wanda za su biyo ta hannunku, ya zama cewa da gaske auren suke yi, ba wata manufa ce mummuna tare da su ba. To kaga wannan wata ita ma hanya ce ta aure. Hakanan za ka ga malamai musamman a makarantun Islamiyya da makarantun sakandare, su ma wasu lokuta suna taka rawa wajen haɗa aure. Don wani zai ga wata a Islamiyya sai ya bi ta kan malaman, sai ya gaya wa malaman cewa wannan yarinya a gidan waye, kuma mai wace irin shaida za ku bayar tunda tana karatu a gurinku. To in suka gamsu sai kaga sun je sun gaya wa iyayen cewa to akwai 'yarku wani ya biyo ta hannunmu yana santa. Ko shi malamin ma yana so, sai kaga sauran malaman sun je sun nema masa a wajen iyayen. To kaga wannan shi ma yakan zama dalili na haɗuwar ma'aurata su tattauna har su gamsu su amince wa juna.
Haka ne. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.